لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 184 karatu da muke gabatarwa na littafin Al'adabul Mufrad, littafin Imam Bukhari rahimahullah. Za mu yi sharhin hadisi na 792 zuwa hadisi na 799 a yau insha Allah. Wato karatu zai ci gaba daga shafi na 258. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan wasu kalmomi na Larabci waɗanda aka yi izinin furta su. Wato shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba wai al'adun Larabawa ne kaɗai a lokacin da ya taho ya yi gyare-gyare ba. Ba al'adun Larabawa kaɗai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya musu gyara wato a cikinsa ba, ya haɗa hadda maganganunsu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi gyara game da wasu kalmomi waɗanda ya taras Larabawa suna furta, kuma akwai wasu kalmomin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi izinin a ci gaba da magana da su. Imam Bukhari ya kawo waɗannan babuka saboda ya mana bayani akan ire-iren waɗannan kalmomi. Amma akwai malaman da sun rubuta littattafai musamman waɗanda suka tattaro bayanai game da ire-iren waɗannan kalmomi waɗanda shari'a ta hana mu'amala da su. Daga cikin waɗannan malaman akwai Sheikh Bakar Abu Zaidin rahimahullah, littafinsa muhimmi, wani mujalladi guda ɗaya wanda ake kira Mu'jamu Manahi Lafziyya. Littafin ya tattaro kalmomi da kuma wasu maganganu waɗanda shari'a ta hana wato magana da su. Wannan yasa al-Imam Bukhari ya kawo babi na 342, ya ce: wa ya'tika al-akhbaru ma lam tuzawwid, wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwid. Wato idan ka yi haƙuri, wanda baka masa guzurin tafiya ba zai kawo maka labari a kyauta in ka yi haƙuri. Alal misali, za ka ga mutum da sassafe ya sai jarida, wani kuma da sassafe zai buɗe rediyo, ko zikiri bai gabatar ba, saboda yana son ya ji labari da ɗumi-ɗuminsa. Wato shi ne wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan ka yi haƙuri, wanda ma baka ba shi guzurin tafiya ba, tafiyan neman labarai, shi ne man lam tuzawwidhu, wanda baka ba shi guzurin tafiyan neman labarai ba, zai kawo maka labari kyauta. حدثنا محمد بن الصباح حدثنا الوليد بن أبي ثور عن سماك عن عكرمة قال عكرمة ya ce: سألت عائشة رضي الله عنها, na tambayi Aisha, Allah ya kara mata yarda, هل سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتمثل شعرا قط؟ Shin kin taɓa jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya taɓa yin misali, riƙon misali da wata waƙa sam? Kin taɓa ji? Don mutum yakan riƙe wata baiti na waƙa, mutum ya riƙi wata magana ta mawaƙi a matsayin abin misali ga rayuwa. Wannan ita ce hikimar waƙa. Idan an yi waƙa, wato akwai hikima ciki.
Mutum yakan riƙe wata kalma ta cikin wannan waƙa a matsayin abin misali ga rayuwarsa. Shi ne yasa Ikrima ya ce da kansa ya tambayi Aisha, shin ta taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tamathalu? Idan aka ce ya tamathalu, wato ya yi riko da abin misali. Ya tamathalu shi'iran qattu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa riƙon waƙa a matsayin abin misali? Faƙala, sai ta ce, ahyanan, akwai wasu lokuta, iza da khala baitahu, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidansa, ya kulu, yana cewa, wa ya atika bil akhbari man lam tuzawwidi, wanda baka bashi guzuri ba sai ya kawo maka labari kyauta. Wato wanda baka bashi guzurin tafiya neman labaran ba sai ya kawo maka labarin kyauta, wato in kayi haƙuri. Manzon Allah yakan faɗi wannan in ya shigo gida a wasu lokuta. Hadisin nan rawahul Imam Tirmizi, kamar yadda al-Imam Bukhari ya kawo shi. Al-Imam Tirmizi ya rawaito shi a Kitabul Adab, babu ma ja'a fi inshadi shi'r. Akwai babin da al-Imam Tirmizi ya ware saboda bayani akan rera wasu waƙoƙi waɗanda suka tabbata daga manzon Allah. Riwaya ta al-Imam Ibn Majah an Aisha ƙala, ya ce ƙila laha, an tambayi Aisha. A wannan riwayar ba a faɗi waye tambayan ba. Hal kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatamassalu bi shay'in min ash-shi'ri? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan riƙe abin misali daga waƙa, ya taɓa yin haka? Ƙala, sai ta ce, kana yatamassalu bi shi'ri Ibn Rawaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi riko abin misali da waƙar Abdullahi bin Rawaha. Abdullahi bin Rawaha yana cikin sahabban shi, Allah ya ƙara masa yarda. Wa ya tamassalu wa yaqul, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce, wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi, wanda baka bashi guzurin tafiya nemo labarai ba sai ya kawo maka labari cikin kyauta. Wannan wani baiti ne. Hadisin ya zo cikin al-Musnad al-Imam Ahmad, yana mujallar na 6 shafin 138. An Aisha qalat, a wannan riwaya ta ce, kana Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idastarafa al-khabara, idan labari yayi jinkirin zuwa gare shi, saboda Annabi yakan tura mayaka, Annabi yakan tura saƙonni sassan duniya zuwa ga kabilu daban-daban, haka nan ƙasashe. To kaga idan ya tura labarin, tunda a lokacin nasu babu waya, bare ya buga waya ya ji mai ake ciki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zauna jiran labari. Ƙa'ida ta Allah Tabaraka wa ta'ala, an hana Annabi ya gaggauta zuwan wani al'amari. Saboda haka shi manzon Allah ba zai ce ma Allah ba ni labarin abin da ke faruwa ba, saboda ladabi na manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan wahayi ya ɗauke bai zo ga Annabi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kiran Allah ya ce, ya Allah, a saukan min da wahayi. Shi Allah yana saukar da labari ne a lokacin da ya so, lokacin da ya yi nufi. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana Annabi hakan, kuma shi ma manzon Allah ya hana sahabbai su nemi a gaggauta saukar da wani abin da lokacinsa bai yi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura mayaka sun tafi yaƙi sassan duniya. Manzon Allah yana kasa kunne ya ji menene sakamakon labari na abin da ya bayar. To kaga hankalinsa a tashe yake, yana jira ya ji shin an yi nasara a wannan yaƙi, shin saƙon da ya tura ya isa, a'a bai isa ba, musamman a zamaninsu da yake babu motoci, tafiya ce ake da dabba, don haka tafiya ce mai wahalan gaske. Domin haka Aisha ta ce idastarafa al-khabara, bi ma'ana istabda al-khabaru an, idan labari yayi jinkirin zuwa ga manzon Allah, tamassala fihi bi baiti Tarafa, sai manzon Allah ya ringa maimaita baitin wato Tarafa, yana cewa wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi, ai wanda baka bashi guzurin tafiya nemo labarai ba, idan ka yi haƙuri zai kawo maka labarin kyauta. Sai ya dinga maimaita wannan kamar wato yana ba ma kansa haƙuri. Manzon Allah yana gaya ma kansa, yi haƙuri, lokaci in yayi kyauta ma za ka samu labarin abin da ya auku. Hadisin yana Sunan Nasa'i, yana kitab al-Imam Nasa'i fi Amali al-Yawmi wal Layla, Hadisin 997 an Sha'bi. Wannan riwaya ta Ikrima da muka karanta ta Al'adabul Mufrad, to akwai kuma riwayar da aka samu daga al-Imam Sha'bi an Aisha radiyallahu anha, ya karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Qalat Aisha, tace kana Rasulullah idza starasa al-khabar, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan labari ya jinkirin zuwa gare shi, tamassala fihi bi baiti Tarafa, sai manzon Allah ya dinga ya ɗauki baiti na waƙar Tarafa a matsayin misali gare shi. Wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi, wato sai manzon Allah ya faɗi wannan baiti yana cewa wanda baka bashi guzurin tafiya nemo labarai ba, zai kawo maka labari cikin kyauta. Akwai riwaya ta al-Imam Ahmad, ita wannan riwaya ta zo daga al-Miqdam bin Shuraihin an abihi, babansa shine Shuraihu bin Hani, wani babban tabi'i. A wannan riwayar Shuraihu ne ya tambayi Aisha, don haka waɗanda suka tambayi Aisha suna da yawa daga cikin tabi'ai. Shi al-Imam Bukhari ya kawo mana riwaya ta Ikrima maula Ibn Abbas. Shuraihu bin Hani ya ce qultu li Aisha, na tambayi Aisha, ma kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatamathalu shay'an min ash-shi'ri, wani waƙa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake riƙonsa a matsayin abin misali? Ƙala, sai ta ce qad kana yatamathalu min shi'ri Abdullah bin Rawaha. Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi riƙo da waƙar sahabinsa shine Abdullah bin Rawaha. Wa yaqul, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi. Waɗannan riwayoyi sun inganta in ka dubi Silsilatu Sahiha, hadisi na 2057. To sannan akwai hadisin Shuraihu dai har yanzu, Shuraihu bin Hani, da ya ce qultu li Aisha, na tambayi Aisha, akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tamathalu bi shay'in min ash-shi'ri, shin manzon Allah ya kasance yana riƙon waƙa a matsayin abin misali ga rayuwa? Qala, sai ta ce kana ya tamathalu min shi'ri Abdullah bin Rawaha. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana riƙon waƙan Abdullah bin Rawaha, wato a matsayin misali. Sai ta ce wa rubbama qala, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi. Sannan akwai riwayar Qatada, al-Imam Qatada bin Di'ama, shi kuma ya ce balagani anna Aisha, bai tambaye ta da kansa ba don bai yi zamani da ita ba, ya ce amma labari ya iso gare ni cewa ita Aisha, Allah ya kara mata yarda, su'ilat, an mata tambaya, hal kana annabi sallallahu alaihi wasallam yatamathalu bi shay'in min ash-shi'ri, shin Annabi ya kasance yakan yi riƙon wani abu na waƙa a matsayin misali ga rayuwa? Qala, sai ta ce kana shi'ru abgabal hadisi ilai. A wannan riwaya sai ta ba da amsa da cewa abin da Annabi ya fi tsanarsa a rayuwa shine waƙa. Qala, ta ce walam yatamathal bi shay'in min ash-shi'ri, a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa riƙon waƙa a matsayin abin misali ba, sai dai baiti guda na Tarafa: satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi. Wannan baiti Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe, ya taɓa yin misali da shi, wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci waƙa. To amma wannan baiti na shi wannan mutumin da ake kira Tarafa, manzon Allah yakan riƙe shi, yakan faɗe shi a matsayin abin misali, wato satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan, in kayi haƙuri yau da gobe zai sanar da kai abin da ma baka sani ba. Kuma gaskiya ne. Yanzu misali mutumin da ke sammako ya sai jarida, da kai da baka cire kwabo ka bayar ka nemi jarida ba, idan aka yi haƙuri kafin rana ta faɗi labarin zai iso gare ka. Shine abin da manzon Allah ke cewa satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan, yau da gobe za su bayyana maka abin da ma baka sani ba. Wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi, wanda baka bashi guziri na tafiya nemo labarai ba, baka biya shi kuɗi ya je ya nemo labari ba, shi da kansa zai kawo maka labarin kyauta in ka yi haƙuri.
Faja'ala yaqulu, to amma saboda tsananin kyamar waƙa ta manzon Allah, sai annabi yana kuskure ta wajen kiran waƙan, saboda bai damu da waƙar ba. Wa ya'ti kamar lam tuzawwid bil akhbari, su kaga ya juya kalmar. Shine sai sayyidina Abubakar ya ce masa laisa hakaza ya rasulullah. Sai manzon sayyidina Abubakar ya masa gyara, ya rasulullah, waƙar ba haka take ba. Shine sai manzon Allah ya bashi amsa ya ce inni lastu bi sha'irin, to ai ni ba mawaki ba ne, wala yanbaghi li, kuma waƙar ma bata dace da ni ba. A riwayar Imam Qatada ya ce ƙila li Aisha, an taɓa cewa Aisha, hal kana Rasulullah ya tamathalu bi shay'in min ash-shi'ri, shi manzon Allah ya taɓa kasancewa yana riƙon waƙa a matsayin abin misali ga rayuwa? Kala sai ta ce kana abgabal hadisi ilaihi. In kana neman zancen da manzon Allah ya fi kyama a rayuwarsa, ita ce waƙa. Gaira sai ta ce sai dai annahu kana yatamathalu bi baiti akhi Ibn Qais. Manzon Allah yakan riƙe baitin, wato wani mutum yana a matsayin abin misali. To amma duk da haka fa yaj'alu awwalahu akhirahu, saboda manzon Allah bai damu da waƙar ba, sai ya zama bai ma iya ta ba, sai ya ɗauko farkon sai ya sa a ƙarshe. Wa akhirahu awwalahu, ya ɗauko farko ya sa a ƙarshe, ya ɗauko ƙarshe ya dawo da shi farko. To sai zama waƙa sai ta rikice, ba ma daɗi. Faƙala Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya masa gyara ya ce laisa haka za ya Rasulallah, ba haka ba ne ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce inni wallahi ma ana bishair, na rantse da Allah ni ba mawaki ba ne, wala yanbaghi li, kuma bai ma kamata in iya waƙar ba. In ka dubi tafsirin Ibnu Jarir ya kawo wannan, wanda shine abin da Allah ya tabbatar a suratu Yasin aya ta 69, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Ba mu sanar da manzon Allah waƙa ba, sai Allah ya ce bai ma kamata ga annabi ya iya waƙa ba. Cikin ikon Allah sai zama annabi bai iya ba ma. Shine abin da Aisha take faɗa. Manzon Allah in yana kawo, kaga dai kamar magana mai ma'ana ce, dan ya bawa kansa haƙuri sai ya ɗauko wannan baiti, wa ya'tika bil akhbari ma lam tuzawwidi, amma kuma sai ya kasa iyawa. Sai manzon Allah ya ce wa ya'tika man lam tuzawwidi bil akhbari, sai ya rikitar da kalmomin saboda tabbatar da abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. Saboda Allah ya ce bai ma kamata gare shi ba, don haka sai manzon Allah ya zama bai iya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, ba mu koya ma annabi waƙa ba, kuma waƙar ba ta dace da shi ba. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Babu abin da aka koya wa manzon Allah face alqur'ani, sai kuma zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Alqur'ani ko mu bayyani a bayyane yake cewa ba waƙa bace. Ka dubi tafsirin wannan ayar, bayanin Ibnu Kasir, zaka ga riwayoyi da aka kawo game da labarai na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ibnu Kasir daga cikin waɗanda suka fassara wannan ayar ya ce abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma huwa fi tab'ihi, shine wa ma yanbaghi lahu, wa ma huwa fi tab'ihi, waƙa ba ta cikin ɗabi'ar manzon Allah, fala yuhsinuhu wa la yuhibbuhu. Saboda haka yasa shi manzon Allah zuciyarsa ba ta son waƙa, kuma sannan in ya fara yin ta ma baya iyawa, baya yin ta da kyau. Wala taqtadihi jibillatuhu, tarbiyyar manzon Allah ma bata dace da mawaki ta mawaka ba. Wa hadha warada annahu alaihi salatu wassalam kana la yahfazu baitan ala wazni muntadib. Shine Ibnu Kasir ya ce abin da aka samu game da labarin manzon Allah, duk waƙe-waƙen Larabawa da aka samu na jahiliya, manzon Allah bai taɓa haddar waƙa guda ɗaya cikakkiya ba, ya kasa, saboda Allah ya hana shi, don bata dace da shi ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bal in anshadahu zahafahu aw lam yutimmahu. Ibnu Kasir ya ce in ma ka samu labari annabi ya karanta wani baiti na waƙa, to za ka samu annabi ya rikitar da baitin, ko kuma bai ma cika waƙar gaba ɗayanta ba. Yanzu kamar misali hadisin da muke karantawa, kaga baitin rabin baiti annabi ya kawo, ba cikakken baitin ba. Domin cikakken baitin shine satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan Wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi. Kaga cikakken baitin kenan. Amma sai manzon Allah ya ɗauko ƙarshen, wa ya'tika bil akhbari ma lam tuzawwidi, bai ɗauko farkon ba. Wato wannan baitin da annabi yake faɗa wanda muka karanta a littafin Al'adabul Mufrad ɗin nan, waƙar wani mutum ne da ake kiransa Tarafatu bin al-Abdi. Tarafatu bin al-Abdi ya rasu shekara 30 kafin a bawa annabi manzanci. Kaga kenan ba musulmi ba ne. Shekara 30 kafin a bawa annabi sallallahu alaihi wasallam manzanci shi Tarafatu bin al-Abdi ya rasu. Amma masana waƙa suna cewa in ma ana neman waƙa da tafi dacewa, waƙa da tafi kyau, tafi tsari, ita ce waƙar Tarafatu bin al-Abdi daga cikin waƙe-waƙen mutanen jahiliya. Wato ainihin baitocin da ya rera: satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi wa ya'tika bil akhbari man lam tabi lahu, ya ce batatan wa lam tabrib lahu waqta mau'idi. Wato mutumin da baka sanya masa alkawari ga lokacin da zai kawo maka labari ba, mutumin da baka biya shi kuɗi ya nemo labarin ba, mutumin da baka jira shi ma ya kawo labarin ba, sai ya kawo maka labari kyauta, amma in kayi haƙuri. Saboda haka wato haƙuri yana gaban komi. To sai ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam yakan faɗi baitin wannan mutumin. Gashi baitin mutumin nan ba ma musulmi ba ne, ya mutu kafin ma Allah ya bawa annabi sallallahu alaihi wasallam manzanci. In ka dubi Diwanu Tarafa, yana shafi na 66. Sannan akwai hadisin al-Imam Ahmad, Allah ya masa rahma, wato al-Musnad, mujallar na 6, shafin 148, an Abi Naufal. Wannan riwaya ta Abu Naufal kala, ya ce sa'altu Aisha, ni kuma na tambayi Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, akana Rasulullahi ya tasama'u indahu shi'ir? Shin manzon Allah ya kasance yakan saurari waƙa? Faƙala, sai ta ce kana abgabal hadisi ilai, mafi kyamar wato zance ga manzon Allah shine waƙa. Manzon Allah bai sauraron waƙa. Tana nuna cewar yana daga cikin abin da annabi ya kyamata a rayuwarsa. To in ka hada da hadisin Abu Huraira wanda ya rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce li an yamtali a jawfu ahadikum qayhan, da dai mutum cikinsa zai makare da mugunya, ruwa na ciwo, mutum ya sha ruwan, wato ruwan da ke fita daga ciwo, mutum ya dinga sha sai ya cika cikinsa, khairan lahu min an yamtali a shi'iran, shi ya fi masa alkhairi akan ya cika cikinsa da waƙa. Su kaga wannan misali ya gwada maka yadda annabi ya kyamaci waƙa, wanda hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ma yukrahu an yaqula al-ghalib ala al-insan ash-shi'r. Wannan dalilin yasa al-Imam al-Bukhari yayi babi, babu kyau mutum ya zama abin da yafi iyawa shine waƙa, wanda kuma shine abin da ke faruwa ga mutanenmu a yau. Ko motar mutum ka shiga, in kasa guda 100 ne, to guda 70 waƙa ne. Sai an bincika a samu na kira'a, sai an bincika shi ma mai yiwuwa kafin a sa shi sai an fi wata. Akan haka al-Imam Bukhari yayi babi, babu kyau mutum ya yawaita jin waƙa a rayuwarsa. To a ƙarƙashin wannan shine sai ya kawo wannan hadisin, hatta yasuddahu an zikrillahi wal ilmi bil Qur'an, domin da ita waƙa da alqur'ani kishiyoyin juna ne, da waƙa da zikirin Allah kishiyoyin juna ne, wanda zuciyar ɗan adam abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta mata ita ce zikiri. Idan kana zikiri, zuciyarka na ƙara nutsuwa, kana daɗa kusantar Allah. Ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Sai ya zama shedan sai ya ɗauke zikirin daga zuciyarka, sai ya zama mafi yawan lokaci zuciyarka tana bitar waƙa ne. Kaga sharri na waƙa kenan. Saboda haka yasa akasi ne na zikirin Allah da kuma tilawa ta Alƙur'ani. Wannan dalilin yasa Imam Bukhari yayi babi, sunan babin kenan, kada ka yawaita jin waƙa domin tana da illa.
Za ta hana ka zikirin Allah, za ta hana ka tilawar Alkur'ani. Sunan babin kenan. Sai ya kawo hadisin Abu Huraira, shine hadisi na 6154. Ibnu Abdul Barri a littafin At-Tamhid, mujallal na 22, shafin 196, ya ce fa ahsanu ma qila fi ta'wilihi, wato abin da malamai suka faɗa, don malamai sun yi ƙoƙarin sharhin hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya makare cikinsa da mugunyar ciwo, ruwan ciwo, mutum ya sha ya cika cikinsa, nas'alullah salamata wal afiya, ya fi masa a ce ya cika da waƙa. Me ake nufi? Sai ce to mafi kyan fassara wanda malamai suka yi ma wannan hadisi shine annahu alladhi galaba shi'ru alai, mutumin da ya zama akasarin abin da ke zuciyarsa ita ce waƙa. Famtala a sadruhu minhu duna ilmin siwahu, sai aka waye gari zuciyarsa ta cika da waƙa, babu wani ilimi in ba shi ba. Don haka ya haddace sunayen mawaki da kuma waƙe-waƙensu daban-daban. Wala shay'a min zikir gairuhu, zuciyar babu wani abu na zikiri in ba waƙa ba. Mimman yakhudu bihi fil batil, waƙar kuma ya zamanto ta ƙarya. Wa yasluku bihi masalika la tuhmad lahu, duk mutumin da ya riƙe wannan waƙa a matsayin abin misali ga rayuwar shi, har waƙa ta rinjaye zuciyarsa, to za ta kai shi ya shiga tafarkin da ba za a yabe shi a kansa ba nan gaba. Wato domin waƙa tana daidaita rayuwar mutum, tana raba shi da ainihin tafarkin mutanen kirki ya koma tafarkin mutanen banza. Kalmuksir min alhadri wal lahfi wal ghiba, domin idan mutum ya riki waƙa, waƙar tana da akwai kalmomi na gaskiya sannan akwai na ƙarya, wanda ƙaryar ita ce mafi yawa. Saboda haka za ta koya wa mutum rashin kunya, in ji Ibnu Abdulbari, kuma gaskiya ne. Waƙa tana koya wa mutum rashin kunya, waƙa tana koya wa mutum batsa, faɗin maganar da bata dace ba. Waƙa tana koya wa mutum giba, gulma, saboda mawaƙa akasari za ka samu masu cin naman wasu ne. Ba zai yabe ka ba sai ya ɓaci wani a gabanka, kaga giba ce. Waƙa tana sa mutum ya iya ƙabihil ƙauli, mummunar magana. Wala yadhkurullaha kasiran, sannan waƙa tana sa mutum ya zamanto rayuwarsa baya zikirin Allah sosai. Wa hadha kulluhu mimma ijtama'a al-ulama'u ala ma'ana ma qultu minhu. Ibnu Abdul Barr ya ce abin da na faɗa ɗin nan duk malaman sunna sun yi ijma'i a kansa. Duk malaman sunna sun tabbatar da wannan abin haka yake, babu saɓani akai. Wa hadha qulna fi ma ruwiya an Ibn Sirin, ya ce in ka koma ga tabi'ai haka da ka samu Muhammad bin Sirin ya faɗa da al-Imam Sha'bi wa man qala bi qawlihi ma min al-ulama. Saboda haka ita waƙa tana da haɗari, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wannan misali, mutum ya cika cikinsa da mugunya ya fi mar akan ya cika cikinsa da waƙa. Kaga wannan yana gwada cewa musulmi ya yi hattara game da waƙa. To sannan akwai hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce zukira inda Rasulillahi shi'iru, an taɓa bayyana waƙa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce huwa kalamun, ita waƙa magana ce. Fa hasanuhu hasanun, mai kyanta mai kyau ne, wa qabihuhu qabihun, mummunanta mummuna ne. Wanda hadisin yana riwaya ta al-Imam Daraqutni, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 447. A ƙarshe duk maganar da muke akan waƙa ɗin nan ba waƙar da ka sani ba ne, waƙa ce ta baki wanda babu kalangu a ciki, babu ganga, sannan babu rawa, babu kuma karairaya. Kalmomi ne na baki wanda Larabawa suke faɗi na hikima. Kalmomi ne na baki. Waɗannan mawaƙa da muke magana a kansu ba irin waɗannan masu sanya kalangu da 'yan mata suna amshi ba ne. Su waɗancan mawaƙa ne waɗanda suke faɗin maganganu na hikima, amma kasancewar maganar hikimar ba ayar Alƙur'ani ba ce, duk da haka aka ce ka kiyaye ta. Allah ya samu gane. Bare kuma a ce waƙar da tabbas shaiɗanci ne, domin duk waƙar da ya zama an sanya kiɗa a cikin ta, waƙar nan shaiɗanci ne. Waƙar da ya zama to akwai mata suna amshi, Ko da kuwa yabon manzon Allah ake, wannan waƙan baya cikin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda akwai bayanin Ibn al-Usaimin ya zo a cikin Al-Liqa'u Shahari, yana cewa awwalu ma kharajat la ba'sa biha, ita waƙa farko fitowanta, waƙe da ake kamar waƙe marasa kiɗa kenan, inda mutum zai shirya baitoci na waƙa, wannan babu laifi. Laysa fiha dufufun, babu kalangu, wa tu'addi ta'diyatan laysa fiha fitna, sannan yanda ake karanta baitocin babu fitina, wato ba a karerayan harshe da salo irin na kiɗa ɗin, saboda akwai mutumin da zai tsara waƙar babu kalangu amma kuma zai karya harshensa ta inda yanda ka san akwai kalangun haka zaka ji, ko kaga yana nishi, nishin nan a matsayin ganga, ba a sa gangar ba amma nishinsa shi ya zamanto madadin gangan. To da wannan da mai kalangu matsayinsu guda ne. Shi da ya ce idan ya zama laisat ala nagamatil agani almuharrama, wannan waƙar ba a tsara ta akan karairaya irin na mawaƙa ba da kuma kiɗa, babu kiɗa, lakinnaha tatawwarat wa sarat yusma'u minha qar'un yumkin an yakuna daffan wa yumkin an yakuna ghayr daffin. Yace amma a yanzu baitocin akasari mutanen da ke tsara waƙa zaka samu suna tsara shi ne yanda ya zamanto akwai karairayar harshe ta inda zaka ɗauka kamar kalangu ake bugawa. Summa tatawwarat bi ikhtiyarin zawil aswatil jamila alfatina. Sannan ya ce waƙar kuma sai ya zama an tsara ta yadda za a sa ita wata mace ne, wata zabiya za a sa tana rera shi. Bare yanzu da yake akwai na'ura da za a matse sautinta ya zamanto sautin yana fita da kaifi, yana fita da daɗi, saɓanin sautinta na asali. Sai ce to wannan ma haramun ne. Ko da tilawar Alƙur'ani ce ya zamanto an sanya sauti an ƙawata shi ya fita asalinsa, to an samu ƙarya a cikin shi, shari'a ba ta yadda da shi ba. Ya ce ba ƙaifin nafsu mihi shay'un wa qalb. Saboda haka yasa duk mutumin da zai ba da fatawar wannan waƙar daidai ne ko da babu kalangu, ya ce wannan yana cikin haɗari. Wa yumkin lil insani an yufti bi annaha ja'iza ala kulli halin, lakinnahu baqiya fi nafsi minha shay'un. Akwai haɗari game da fatawar cewa irin waɗannan waƙe-waƙen ma na zamani a yanzu waɗanda babu kalangun an tsara baitocin, amma tsarin da aka yi mawaƙar yana kama da tsari na kiɗa da kuma amshi. To wannan yana fitar da shi daga asalin tsari na waƙa yadda yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu karanta hadisi na gaba. حدثنا أبو نعيم ya ce Al-Fadl bin Amr at-Taymi shine Abu Nu'aym. Al-Imam Bukhari ya ce ya karanta musu. Qala haddathana Sufyan Sauri, ya ce shi kuma Sufyan Sauri ya karanta musu wannan hadisi. An Layth bin Abi Sulaim al-Kufi, ya karbo daga al-Imam Lays. An Tawus, ya karbo daga al-Imam Tawus al-Yamani. An Ibn Abbas, shi kuma ya karbo hadisin daga Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Kaga wancan hadisin na farko hadisin Aisha ne, Allah ya kara mata yarda. Wannan hadisin kuma da muke karantawa hadisin Abdullah bin Abbas ne. Abdullah bin Abbas kala ya ce innaha kalimatu nabiyyin, lalle babu shakka wannan kalmar annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi, wanda baka bashi guzuri ba zai kawo maka labari kyauta. Wannan maganar annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wanda hadisin sahihul li ghairihi. Sannan akwai riwayar da aka samu daga Ikrima har yanzu an Ibni Abbasin annahu qala, Abdullahi bin Abbas ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tamathalu min al-ash'ar. Manzon Allah yakan kwaikwayi wasu kalmomi na waƙa. Daga cikin waɗannan kalmomin akwai wa ya'ti ka bil akhbari man lam tuzawwidi, wanda baka bashi guzurin nemo labari ba zai kawo maka ita, zai kawo maka shi kyauta. In ka lura kalmar ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ta mawaƙan gaskiya ce, Wanda wannan ke gwada, wanda shine abin da al-Imam Bukhari ya sa ya kawo wannan hadisi, waɗannan hadisan, wato ya nuna maka cewar ko da kafiri ne ya faɗi magana ta gaskiya, yana da kyau a ɗauka. Shi wanda ya faɗi wannan maganar fa ya faɗe ta ya mara su shekara 30 kafin a bawa annabi manzanci, amma gashi annabi ya ɗauko kalmarsa, ba duka waƙar ya ɗauko ba, ba waƙar mutumin annabi ya ɗauko ba, daga cikin waƙar manzon Allah sai ya ciro wata kalma ta gaskiya. Da ya ciro wannan kalma sai ya riƙe ta, yana magana yana faɗinta. Kaga ya gwada abin da al-Imam Bukhari yake mana ishara a nan, daga cikin kalmomi da aka hana babu irin hakan, babu irin haka. Wato ko da kalma ce ta mawaki, idan gaskiya ce za ka ɗauke ta, kuma ba tare da karera ta yadda ake kamar da waɗannan sharuɗa da muka karanta a baya ba. Mutum ya mai da waƙar ta zama mafi yawan abin da ke zuciyarsa, ko a samu kiɗa da rawa, duk babu wannan. Ya ɗauko kalma a matsayin abin misali kawai na wani mawaƙi, wannan ba laifi ba ne. Kamar misali inda ɗan ƙwairo ke cewa kowa gyara ya sani kuma kowa ɓata ya sani. Idan ka ɗauko wannan, ai gaskiya ne ko? Duk wanda ya gyara ya sani, wanda ya ɓata ya sani. Babu mutumin da zai yi wani abu ya ce bai san ya yi shi ne ba tare da ya sani ba. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala, in ka dubi Alkur'ani, wannan kalmar ta dace da ayoyi da kuma hadisan manzon Allah. To abin da annabi ya aikata kenan, ya ɗauko kalmar wani mawaƙi guda ɗaya wanda ya kalmar gaskiya ce, kuma ba shi kaɗai ba ne. Akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake gaya masa habbai, ya ce inna asdaqa kalimatin qalaha sha'irun, idan ma akwai kalmar gaskiya da wani mawaƙi ya taɓa faɗa a duniya, to ba ta wuce kalimatu Labidin ba, ita ce kalmar Labidu. Labidun nan mawaƙi ne. Sun mata masala awwalahu wa tara akhirahu. Abu Huraira ya ce sai annabi ya ɗauko farkon waƙan sai ya yi watsi da ƙarshen. Kaga ya ɗauko daidai inda ya dace da gaskiya, sai ya gaya masa habbai, sai ya watsi da sauran. Sai manzon Allah ya ce abin da Labidu ya ce, ala kullu shay'in ma khala Allah batilun. Wannan mawaki ne ya faɗi wannan. Ku sani dukkan wani abu wanda babu Allah shirme ne, in ji mawakin. Sai manzon Allah ya ɗauko ya ce ai gaskiya ne, duk abin da ba Allah a cikinsa wannan shirme ne. Wanda waɗannan hadisai da na Ikrima wanda ya kawo daga Abdullahi bin Abbas, da kuma na Tawusul Yamani wanda ya ruwaito wanda muka karanta a littafin Al'adabul Mufrad, da kuma hadisin Abu Huraira wanda ya ba da labarin misalin da annabi ya faɗa game da waƙar Labidu, suna cikin Kitabul Musannaf na Ibnu Abi Shaiba. Ibnu Abi Shaiba ya jera su daga cikin misalai na waƙe-waƙe, baitocin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa karantawa na mawaƙa, ya ba da misali da su, wanda daga cikinsu akwai Labidu. Yana mujallar na 6 shafin 172. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, babi na gaba, babu ma yukrahu min at-tamanni, wato babin fatar da aka kyamata. حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا أبو عوانة. أبو عوانة شين الوضاح بن عبد الله اليشكري، عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه. Umar bin Abi Salama ya karɓo hadisin daga baban shi, sunansa Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf, wato yaron sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an Abi Huraira. Abu Salama ya karɓo hadisin nan daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, idza tamanna ahadukum, idan wani daga cikinku zai yi fata, falyanzur ma ya tamanna, sai ya dubi abin da zai yi fata a kansa. Idan abu ne mai kyau ya ci gaba da fatansa, idan mara kyau ne ya daina. Fa innahu la yadri ma yu'ta, saboda mutum bai san me za a bashi ba a dalilin fatansa. Babu shakka akwai hadisi da ke nuna cewar da fata da addu'a suna babi guda. Saboda haka idan musulmi yana fata da ke a cikin zuciyarsa, wannan fatar da yake yi kamar yana roƙon Allah ne. Shi Allah subhanahu wa ta'ala yakan dubi abin da musulmi yake sha'awa a rayuwar shi, ko da bai roƙe shi ba, idan abu mai kyau ne sai Allah ya bashi. Wato kamar abin da annabi ke karantar da mu shine idan za mu yi fata mu rinka fatan ayyuka na alkhairi ba na sharri ba. Allah ka samu iya. Hadisin yana riwaya ta al-Imam Ahmad, hadisi na 8474. An Abi Huraira قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تمنى أحدكم فلينظر ما يتمنى فإنه لا يدري ما يكتب له من أمنيته. Wannan riwaya ta al-Imam Ahmad, manzon Allah ya ce idan mutum zai yi fatar wani abu a rayuwarsa to ya riƙa duba abin da yake fatan, saboda bai san me ake rubuta mar ba akan fatan. Ashe kaga kamar yadda fata take iya samar maka alheri, haka nan kuma fatar tana iya sa a rubuta ma laifi. Saboda idan mutum har yana fatar ya zama mutumin kirki, wannan fatar a dalilinsa Allah Tabaraka wa ta'ala yana rubuta mai lada tamfar yayi. Idan mutum yana fatar ya zama mutumin banza, to fa a dalilin wannan fatar akan rubuta wa mutum tamfar yayi. Don haka yasa abin da ke cikin ran mutum ana kama shi da shi idan har yayi azama a kan shi, wanda mun taɓa gabatar da bayani a kansa. Kama hadisin yana da rauni, yana silsilatu Da'ifa, hadisi na 2255, da kuma Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 438. Babi na gaba, la tusammu al-inabal karma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babin al-Imam Bukhari ya ce babi akan cewar kar ku kira dabino da sunan alkarmu. Kamar yadda muka ce, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taras da Larabawa da al'adu da kuma kalmominsu, sai manzon Allah ya dinga musu gyara ta al'adan nasu da kuma kalmomin da suke magana da shi. Manzon Allah sai ya hana a kira dabino alkarmu. Ga hujja: حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن سماك بن حرب الذهلي عن علقمة بن وائل الكندي عن أبيه. علقمة بن وائل Ya karbo hadisin daga mahaifinsa, shine Wa'il bin Hujr al-Hadrami, wannan sahabin manzon Allah ne. Wa'il bin Hujr, Wa'il bin Hujrin al-Hadrami, Allah ya kara masa yarda. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce, la yaqulanna ahadukum al-karma, kada wani daga cikin ku ya kira inabi da sunan alkarmu, da kalmar alkarmu. Larabawa suna kiran inabi da sunaye daban-daban kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma daga cikin sunayen sai Annabi ya cire guda, ya ce ku daina kiran inabi da wannan sunan. Wa qulu alhabalata, ku riƙa kiran inabi da sunan alhabala, ya'ani al'inab. Shine al-Imam Bukhari ya fassara, ya ce al'inab shine ake kira alhabala. In ka dubi Lisanul Arab, mujallal na 4, shafin 35. Alhabalu shajarul inabi, da Larabci ko dai a kira shi al'inab ko a kira shi alhabala, wanda idan aka ce alhabal jam'u ne, wahidatuha habala, bishiya guda ita ce ake kira alhabala. Manzon Allah ya ce idan za ku kira bishiyar dabino ku kira ta alhabala, kar ku kira bishiyar dabino alkarmu. Me yasa? Wato yana daga cikin gyare-gyaren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa kalmomi na Larabci a lokacin da ya bayyana, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ka dubi Tuhfatul Ahwazi, mujallar na 9, shafin 112, sharhin wannan hadisin. Alkarmu yani aljam'u baina anwa'il khair wal sharaf wal fada'il. Asali kalma ta alkarmu a Larabci ta hada alkhairi da daraja da falala da martaba, ita ce ake kira alkarmu. Saboda haka wannan kalma Allah Tabaraka wa ta'ala ya danganta ta ga masu imani. Wa hadha bi hasabil lugha. Asali a Larabci ina aka ce alkarmu, wato ya abin da ya hada alkhairi da daraja da falala da karimci, shine ake nufi da karimci. Babu wanda ke da karimci kamar mumini a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Faraddahuma ila ma huwa almuta'arifu bainan nas wa inda Allah. Manzon Allah da ya taso ya ga suna kiran inabi alkarmu, sai ya ce a'a, ku daina kiran inabi alkarmu, ku kira inabi alhabala da sauran kalmomi da kuke kiran bishiyar inabi, amma dai alkarmu daga yau ku cire, baya cikin sunan inabi. Kaga yadda Annabi yake kwaskwarima hatta makalmomi da muke faɗa. Allah ka samu iya koyi da shi. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, yana Kitabul Alfaz min al-Adab. Musamman al-Imamu Muslim ya ware babi, sunan babin lafuzzan da muke furtawa su ma fa suna cikin ladabi. Wato idan kana son ka gyara ladabinka ya dace da sunnar Manzon Allah, hatta maganar da kake yi dole sai ka gyara ta, kalmar da take fita daga bakinka sai ka gyara ta. Babin kenan da al-Imamu Muslim yayi, sai kawo wannan hadisi na muka karanta, shine hadisi na 2247. A riwaya ta al-Imamu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqulanna ahadukum alkarm, kada wani daga cikin ku ya kira inabi da sunan alkarmu, fa innamal karmu qalbul mu'min. Sai manzon Allah ya ce alkarmu ai ita ce zuciyar mumini. Idan ko zuciyar mumini ita ce alkarmu, to ba za a kira bishiya da sunan alkarmu ba. Kuma hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4974. Sai manzon Allah ya ce walakin qulu alhabala, sai dai maimakon ku kira inabi da sunan alkarmu, ku kira inabi da sunan alhabala. Amma alkarmu ɗin nan suna ne na zuciyar mumini. Hadisin yana Sahihu Ibn Hibban, hadisin ya 5834. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yaqulanna ahadukum lil inabi alkarmu, kada wani daga cikinku daga yau ya kira inabi da sunan alkarmu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innal karma ar-rajulul muslimu, saboda alkarmu shine mutum musulmi. Kaga a wancan riwaya ta al-Imam Muslim, manzon Allah ya ce alkarmu ita ce zuciyar mumini. A wannan riwaya ta al-Imam Ibn Hibban, manzon Allah ya ce alkarmu shine musulmi.
Wa huwa fi sahih al-jami', yana sahih al-jami' sagir, hadisi na 7710. Kuma hakika karimci yana ga mumini, saboda haka yasa Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Matukar kafi kiyaye Allah to kafi zama mai karimci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato hatta karimcin muminai din ba ɗaya ba ne. Wato hatta musulmi yana da karimci a wurin Allah, yana da daraja, martaba, shine asharaf wal fada'il. Yana da falala, yana da martaba a wajen Allah kowane musulmi, amma darajar musulmai ba ɗaya bace. Akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi karimci din shine wanda yafi kowa kiyaye dokokin Allah. In ka fi kowa kiyaye dokokin Allah to ka fi daraja a wajen Allah. Saboda haka shi mumini gaba ɗaya rayuwarsa ita ce ake siffantawa da alkarmu. Me yasa manzon Allah ya ce a ɗauke daga bishiyar al'inab? Saboda ita bishiyar al'inab ai akan yi giya da ita. Tana daga cikin ma 'ya'yan itatuwan da aka fi yin giya da su a duniya gaba ɗaya. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama yana koyar da mu duk abin da ya shafi ƙarya mu bashi, a kira a aji abu a mahallinsa. Idan an ce alkarmu to ya dace da mahallin shi. Kalma ta alkarmu ina ne ta dace da shi? Ta dace da rayuwar musulmi, ta dace da zuciyar mumini a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma bishiyar inabi idan an kira ta alkarmu, bishiyar inabi da ake giya da ita, sai ka suranta da yanda aka samu a yanzu mutum yana canza ma wasu abubuwa miyagu sunaye, wanda yana daga cikin alamar sa'a ta ƙarshe, kamar yadda hadisin manzon Allah ya tabbatar. Maimakon a kira giya sai a ce mata barasa, wanda giya ce ko? Kaga an dan canza sunan dan abin ya dan yi kyau. Maimakon a ce makaruwa karuwa, sai a ce mace mai zaman kanta. Wato mai zaman kanta, wancan ba ta zaman kanta, tana ƙarƙashin miji. Kaga tafi wancan ma daraja a bisa ga ta'abirin da ake, tana zaman kanta, wato ita tafi kima akan wancan da take ƙarƙashin wani. Yanda harshen ana nuna maka ai zaman kai ya fi a ce tana bauta. Babu shakka aure bauta ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta ga masu imani. Ba daidai ba ne ka kira wasu mata masu zaman kansu karuwai, shine sunansu. To haka nan kuma maimakon a ce ma wannan abin waƙa sai a ce mar bege. Wane bege? Waƙa dai. To shine abin da manzon Allah ya tsara, a aje abu a mahallinsa. Shi mumini shine alkarmu ta dace da shi. Ku duba yadda annabi ke kwaskwarima hatta ma kalmominmu. Manzon Allah yakan yi nazari mai zurfi game da kalmar da larabawa suke furtawa. Idan akwai haɗari a ciki sai manzon Allah ce ku daina daga yau, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai babi na 345, babu ƙaulin rajuli wai haka. Mutum ya ce kaiconka, wai haka shine kaico gare ka. Yana hukuncinsa wannan kalmar? Babu laifi, tana daga cikin kalmomin da babu laifi don mutum ya faɗe ta. Shi yasa al-Imam Bukhari ya kawo ta a nan. حدثنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد بن إسحاق القرشي عن عمه. محمد بن إسحاق القرشي يا كربو حديث daga babban shi, sunansa Musa bin Yasar al-Makhzumi al-Mahrami, an Abi Huraira. Ya karbo hadisin daga Abu Huraira, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya ce marran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi rajulin yasuqu badanatan. Manzon Allah ya wuce wani mutum yana kora raƙumi, yana kora babban raƙumi, shine ake kira albadana. Idan aka ce yana kora wannan raƙumi, bai hau kansa ba, raƙumin yana gaba yana kora shi. Faƙala, sai manzon Allah ya ce irkabha, ka hau. Faƙala, sai ya ce ya Rasulallah, innaha badana. Ya Rasulallah, wannan raƙumin fa na ibada ne, shine badana. Raƙumi ne da ake kora shi domin za a kai shi Makka a soke don bautar Allah. Faƙala, sai manzo Allah ya ce irkabha, ka hau. Faƙala, sai ya ce innaha badana. Ya Rasulallah, kaga tunda ya ce ya Rasulallah, ashe musulmi ne. Ya Rasulallahi, wannan fa dabbar ta ibada ce. Kaga yayi gardama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam har karo biyu. Qala fi salisa, a karo na uku, aw fi rabi'a, ko an kai ma karo na huɗu.
Kaga mutumin ya tsananta kware, bai kyauta ba. Sai manzon Allah a ƙarshe ya ce masa, wai haka irkabha, kai canka ka hauta. Kaga ya ɓata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rai. Manzon Allah ya ce kai co gare ka, ka hauta. Wannan hadisi mun karanta shi a baya, shine hadisin 772. Wato hadisin ya taho ta riwayar sahabbai domin ya shafi aikin hajji. Da farko akwai wannan hadisin riwayar Abu Huraira kenan. Akwai riwayar Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas bin Malik ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yasuqu badada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana kora raƙumi. Wato idan aka ce badana, asali da Larabci albudnu min ƙibalis samana, wanda ya zo cikin Fathul Bari. Ba kowane raƙumi ake kiransa albudnu ba, albadana. Wato asali raƙumai da ake kira albudunu, wato su ne raƙumai da aka kiwon su kamar yadda mutane ke kiwon kamar ragunan layya ko shanu. Za ka ga an tsare su a wuri guda, sun yi jiki, sun yi girma. To irin waɗannan raƙumai su ake kiransu albudunu, wanda ya zo cikin Fathul Bari, mujallar na 3, shafin 626. Wa asluha min al-ibli wa ulhiqat biha al-baqar shar'an. Kuma ba wai raƙumi ne kaɗai ake kiransu albudunu ba, waɗanda aka yi kiwon su suka girma. Akan yi haka ne saboda kai su Makka a yi ibada da su, kamar mutumin da zai tafi aikin hajji sai ya kora raƙumai, saboda in ya tafi ya aikin hajji ya soke su domin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka in ka ji an ce albudunu da albananatu naqatun aw baqara, ko dai raƙumi wato taguwa ko kuma saniya, su ne waɗanda ake kiransu haka. Tun harbi Makka, wato dabbobi in ma shanu ko raƙuma waɗanda aka kora su za a kai su Makka, idan an gama ibada sai a soke su. Sumiyat bi zalika li'annahum kadu yusammunaha. Wanda daga cikin bayanin da magabata suka yi, kamar al-Imam al-Jauhari ya ce abin da yasa ake kiran waɗannan dabbobi albudunu saboda an kiwace su, sun yi ƙiba, sun yi kitse. Wanda wannan ya zo cikin Alƙur'ani, yana daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da shi. Kuma al'ada ce ta Larabawa tun kafin zuwan manzon Allah. Larabawa suna zuwa aikin hajji, Larabawa suna kora dabbobi, idan sun gama aikin hajji su soke. Wannan duka da Annabi ya zo ya ce waɗannan duk daidai ne, ya tabbatar da su. Abin da ya zama ba daidai ba ne ya zama to manzon Allah ya kawar da shi. In ka dubi Sahihul Bukhari, Kitabul Hajji, musamman al-Imam Bukhari ya yi babi akan wannan hadisin da muka karanta a nan, kamar yadda ya kawo shi a littafin Al-Adabul Mufrad, babu rukubil buduni, sai ya kawo aya ta 36 ta Suratul Hajji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillah. Kaga ya tabbatar da shi. Wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillah. Waɗannan manyan raƙumai, waɗannan manyan shanu waɗanda ake kora su, Allah ya ce to mun sanya su suna cikin alamomin bautar Allah, alamomi ne na bautar Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lakum fiha khairun, kuma kuna samun alkhairi a tare da su. Fadhkuru smallahi alaiha sawaf fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. Al-Imam Bukhari ya ba da misali da waɗannan ayoyi na Suratul Hajji daga aya ta 36 zuwa gaba don ya tabbatar da albudunu ɗin nan, wato waɗannan raƙuma, waɗannan shanu waɗanda ake kora su idan za a tafi aikin hajji ko umra, babu shakka suna cikin ayyuka na ibada da shari'a ta tabbatar da shi. Amma ai a cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lakum fiha khairun, kuna da alkhairi a tare da su. To wannan shi ya bambanta abin da Larabawa suke a zamanin jahiliya da kuma abin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar.
Shi wannan mutumin zai tafi aikin hajji, musulmi ne, ya koro dabbarsa, sai ya ɗauka ai yanda al'adarsu ta tabbatar a da idan mutum ya koro dabba zai kai ta Makka, ita wannan dabba tun da ta ibada ce ba za a hauta ba, ba za a tatsi nononta ba, ba za a yanki su gashinta ba, duk wani abu na wannan dabba ba za a yi more shi ba. Saboda haka ko mutuwa za ka yi saboda tsabar wahalan tafiya sai dai ka mutu, amma ba za ka hau kan wannan raƙumin ba, sai dai ka kora wannan raƙumin. Shi kuma Allah da ya zo da aya ta suratul hajji, sai Allah ya yi kwaskwarima ma al'adarsu. Allah da kansa sai ya ce lakum fiha khairun, kun samu alkhairi a tare da waɗannan dabbobin. Me ake nufi da wannan? Duk da cewar za ka kora dabbar ne ka kai ta Makka a soki na ibada, amma Allah bai hana ka kana cikin tafiya ka tatsi nonon ta ka sha ba. Allah bai hana ka ka hauta ba. Kuna da alkhairi a tare da ita. Wannan shine gyaran da Allah ya ma al'adar Larabawa a lokacin da suke aikin hajji. To shine shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma wannan mutumin gyara, shi kuma bai gane ba. Shi yana daɗa yana tuna ma Annabi, don ya ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gane ba ne, bai gane cewa ita wannan dabbar an kora ta ne za a kai ta Makka ba. Da ya gane, da Annabi bai ce a hauta ba. Shi kuma manzon Allah sai ya ce ka hauta. Ai Annabi ya fi shi sanin yanda ya kamata a yi ibadar aikin hajji. Shine Ibn Hajar a sharhin wannan hadisin na al-Imam Bukhari ya ce wastadalla al-musannif li jawazi rukubil budni bi umumi qawlihi ta'ala lakum fiha khairun. Wato shi al-Imam Bukhari ya kafa hujja da wannan wuri a cikin ayan nan inda Allah ya ce lakum fiha khairun, wato wannan ya nuna cewar alkhairi yana tare da ita wannan dabba, don haka za a iya amfani da ita. Kuma ba wai al-Imam Bukhari kadai ba, Ibrahimun Nakha'i wanda yana cikin magabata shi ma yana cewa man sha'a rakiba wa man sha'a halaba, in ka ga dama ka hau wannan dabba, in ka ga dama ka tatsi nonon ta ka sha, duk da cewar za a kai ta ibada ne. Akwai hadisin da ya zo a Sahihu Muslim, babu jawazin rukubil badana, kamar da al-Imam Bukhari yayi babi akan cewar babu laifi a hau irin waɗannan dabbobin da aka kora su za a kai su Makka domin ibada. Haka nan al-Imam Muslim shi ma yayi babi jawazi rukubil badanati muhdati liman ihtaja ilaiha. Al-Imam Muslim yayi babi, wato halal ne mutumin da ke kore irin waɗannan dabbobin ya hau idan kana da buƙata. Sai kawo hadisin Anas, wannan hadisin da muka karanta. Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ya suku badana, yana kora dabbar wato hadaya, ita ce ake kira albadana, yana kora dabbar hadaya, raƙumi ko saniya. Qad ajhadahu al-mashyu, a lokacin da Annabi ya ga mutumin yana tafiya da ƙyar, ya gaji, kuma ga shi ga dabba lafiyayya mai jiki yana korata. Faƙala, sai manzon Allah ya ce irkabha, ka hau dabban. Gashi ya gaji amma ya ki hawa. Sai cewa Annabi innaha badana ya Rasulullah, badana ce fa, wato dabbar hadaya ce. Kala, sai manzon Allah ya ce irkabha wa in kanat badana. Manzon Allah ya ce ka hauta ko da kuwa dabbar hadaya ce, ka hau. Wanda ya zo a riwaya ta al-Imam Ahmad, hadisin yana Sahihu Sunan Nasa'i, shine hadisi na 2800, yana Sunan Ibn Majah, babu rukubil budni, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yasuqu badana, Annabi ya ga wani mutum yana kora dabbar hadaya. Faqala, sai ya ce masa irkabha, ka hau wannan dabba. Qala, sai mutumin ya ce innaha badanatun ya Rasulullahi, dabbar hadaya ce. Qala, sai manzon Allah ya ce irkabha, wai haka, ka hau wannan dabba, kai conka. To kaga mun samu hadisin Abu Huraira wanda shine al-Imam Bukhari ya kawo a littafin Al-Adab al-Mufrad. Sannan ga hadisin Anas bin Malik wanda na kawo riwaya ta al-Imam Bukhari da Muslim. Hadisin Abu Huraira shi ma ya taho a Sahihul Bukhari, al-Imam Bukhari ya kawo shi, yana babu rukubil budni, da kuma al-Imam Muslim. Hadisai ne muttafaqun alaihima, da riwayar Anas bin Malik da kuma riwayar Abu Huraira, duk suna Sahih Bukhari da Muslim da kuma Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah.
Bi nahwi zalika, kamar yadda al-imamu wato Abu Hurairah ya kawo, haka nan Anas bin Malik shi ma ya kawo su. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yasuqu badana faqala irkabha. Annabi ya ga wani mutum yana kora dabba, ya gaji, wahala ta ishe shi, yana kusan ya kasa tafiya. Sai manzon Allah ya ce ka hau dabbar. Faqala, sai ya ce innaha badana ya Rasulullahi, dabbar hadaya ce. Faqala, sai manzon Allah ya ce irkabha, ka hau wannan dabba. Qala, ya ce innaha badana, dabbar hadaya ce ya Rasulullah. Qala, sai manzon Allah ya ce irkabha wailaka. Kaga riwaya ta biyu, wailaka a maimakon wai haka. Wailaka fi salisa aw saniya. Manzon Allah ya ce kai conka, amma ita wannan kalma ba a kawo wai haka ba, sai wailaka. Alwailu da alwaihu da Hausa duk sai ka ce kai conka, amma a Larabce suna da bambanci. Babu shakka kalma ce ta nuna ɓacin rai ga mutum. Idan ka ji an ce waiha ko wailu, to kalma ce da take nuna rai ya ɓaci, amma duk da haka da bambanci. Malamai suna cewa idan mutum aka ce masa wailaka, to ya riga ya shiga halaka. Idan kalmar wailu ta zo, to mutum ya riga ya shiga halaka. Amma idan kalmar waihu ta zo, to kana kusa da ka shiga halaka. Kaga kenan annabi ya gaya mu mutumin nan da ya ce masa wai haka, ka kusa ka shiga halaka. Saboda karo uku annabi na cewa ka hau, yana ki. Mutumin da ya saba wa umarnin manzon Allah har karo uku yana gab da ya shiga halaka. To amma a wannan riwaya sai aka kawo wailaka, wanda ita ce riwaya kaɗai da ta zo tana ta hadisin Anas bin Malik. Sannan an samu ta hadisin Abu Huraira inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irkabha wai haka, qala innaha badana, qala irkabha wai haka, wanda ya zo a Sunan Tirmizi yana babu ma ja'a fi rukubil badana, qala lahu fi salisa aw rabi'a irkabha wai haka. Waɗannan hadisai sun taho ta riwayar Anas bin Malik da kuma Abu Huraira, Allah ya ƙara musu yarda. A lokacin da annabi ya ce ka hau wannan dabbar wai haka, ka kusa ka shiga halaka, Abu Huraira ya ce nan take sai mutumin ya hau, saboda balaraban ya san me ake nufi da waihu, bare kalmar ta fito daga bakin manzon Allah. Ce ka kusa shiga halaka, wab, sai ya hau kan dabba. Abu Huraira ya ce falaqad ra'aytuhu rakibaha, ai na ga mutumin ya ɗale bayan wannan dabbar, yusayirun nabiyya, har ma yana tafiya kusan daidai da manzon Allah. Wan na'lu fi unuqiha, ga takalmi an rataya a wuyan dabban. Dama suna rataya ma dabbar hadaya alama, wannan babu laifi. Shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam a hadayar da ya kai an sa mata alama, wanda Allah subhanahu wa ta'ala duka waɗannan al'adu ya tabbatar da su a cikin Alkur'ani. Manzon Allah ya nuna cewar ba laifi ba ne. In ka dubi Sharhu Zarqani alal Muwatta na al-Imam Malik, mujallal na biyu, shafin 482, fa zahiru anna ar-rajula dhanna annahu khafiya alaihi kaunuhu hadiyan fa qala innaha badana, wal haqqu anna dhalika lam yakhfa ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ce ya za a yi mutum ya ƙi bin umarnin annabi, manzon Allah yana ce masa kai kaza ya ƙi yi. Shine al-Imam Zarqani ya ce la zahiri shi bai san cewar an yi gyara game da al'adarsu ba, bai sani ba. Al'adar Larabawa ita ce ba a hawan dabbar hadaya. Saboda haka ana tafiya tare da annabi, za a je hajjatul wada'i ne fa, hajjin bankwana. Ka san annabi ya tafi da mutane da yawan gaske. Kafin ma annabi ya bar Madina sai da aka yi sanarwa garuruwa, manzon Allah zai tafi aikin hajji, don haka duk musulmai masu niyya maza a fito. Manzon Allah ya tafi da matansa gaba ɗayansu, kuma wannan hajji shine na ƙarshe gare shi. Tafiya ce wanda aka yi ta tare da mutane masu ɗimbin yawa, wanda Jabir yake cewa in ya ɗaga ido ya hangi jama'a baya ganin ƙarshensu, ta gabansa in ya dubi bayansa baya ganin ƙarshe, ya ce dama da hagu hakan nan. Abin da ya sa annabi ya ce jama'a su fito, saboda yana so ya nuna musu yadda ake hajji da kansa. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ikon Allah, Allah ya sanar da shi wannan ita ce kaɗai damarsa. Saboda haka yasa hajjin annabi guda ɗaya ne a rayuwa.
Manzon Allah duk gabar da aka isa sai ya ce, to kun ga fa yadda na yi, ku riƙe kamar yadda na yi, don babu mamaki baɗi ba da ni za a yi ba. Saboda ladabi ga Allah ba zai ce baɗi ba za a yi da ni ba, sai ya ce babu mamaki ta yiwu, saboda ladabi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk gabar da aka isa sai manzon Allah ya faɗa. Saboda haka sahabbai suka gane, su da kansu ma suke kiran hajjin hajjatul wada'i, saboda sun gane wannan hajjin na ban kwana ne, saboda yanda annabi ke musu nasiha, yanda annabi ke musu huɗuba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka lokacin da mutumin ya gane an yi gyara ne ga al'adarsu, wato nan take sai ya yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To labarin nan ya zo ta sahabi na uku, shine Jabir. Dan Jabir yana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan tafiyar da aka yi na hajjin bankwana, shine ma ya ba da labari mafi tsayi, labari mafi kyau, wanda akan labarin wasu malamai suka rubuta littafai kamar su Ibnu Hazmi da sauransu akan hajjatul wada'i. Don labarin Jabir labari ne mai cike da ban mamaki. Ya ba da labarin fitar manzon Allah daga Madina har annabi ya dawo Madina. Sai da Jabir ya ba da labari, kai ka ce ɗan jarida ne. Jabir ya ba da labari daki-daki ga yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ayyuka. To Anas yana tare da manzon Allah, Abdullahi bin Abbas yana tare da shi, Abu Ayyub al-Ansari, ga Anas bin Malik, ga Abu Huraira. Waɗannan sahabbai duk kowannensu ya ba da labarin abin da ya auku a tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Jabir hadisinsa yana Sahihu Muslim, babu man ba'asa bi hadiyin, yana al-Musnadul Imam Ahmad a juz'i na 6 shafi na 78, yana Sunan Abi Dawud, babun fi rukubil budni, da Sunan Nasa'i, babu rukubil badana bil ma'ruf, ta hanyar Abu Zubair ya ce su'ila Jabir an rukubil hadi. An tambayi Jabir, Jabir sahabin annabi, ina hukuncin mutum ya hau dabbar hadaya? Faƙala sai ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙo, na ji manzon Allah yana cewa irkabha bil ma'ruf iza ulji'ta ilaiha hatta tajida dhaharan. Kana iya hawanta idan ya zama dole. Manzon Allah ya ce kana iya hawan dabbar hadaya idan ya zama dole, amma in ka samu wata dabba na hawa, manzon Allah ya ce to ka bar ita wannan. Kaga shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da yanda Larabawa suke daraja dabbar hadaya. Wato in larura ne ta sa za ka hau hadaya to babu laifi, amma in ba larura ba ne to kar ka hauta, saboda dabba ce da kai niyya za ka isar da ita, za ka soke ta saboda bautar Allah. To akwai buƙatar a daraja ita wannan dabbar, kar ka wahal da ita. Shi wannan mutumin da annabi ya masa umarni, ai saboda mutumin ba shi da wata dabbar hawa, yana tafiya da ƙyar, in ji Anas, kamar zai faɗi, kuma ga dabba nan yana korata. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa umarni. Don haka cewar annabi irkabha bil ma'ruf iza ulji'ta ilaiha, ka hau wannan dabbar hawa mai kyau, in ji annabi, bayan da kake hawan dabbobi ba. Ita wannan dabba tun da ta hadaya ce, a hauta hawa mai kyau, kar a wahal da ita, a ringa tunanin cewa ita wannan dabbar fa an riga an yi niyyar za a soke ta domin bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kar a wahalar da ita. Sannan idan akwai wata dabba ma da za a hauto ita a batta. Don haka nan kalmomin nan guda biyu, wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya furta su. Abinda Imam Bukhari yake mana ishara da shi a nan, babu laifi a furta wannan kalma idan hali ya kai a furta. Kalma ta waihu da alwailu. Asali idan aka ce alwailu alhalaka, kalma ta alwailu ma'ananta halaka. Don haka idan aka ce wailaka, ma'anarta asharafta alal halaki, ka kusa ka halaka, ka fada halaka. Amma idan aka ce wai haka, ka kusa halaka. Don haka bambancin su shine alwailu ya fi tsanani. Shi alwailu yana tabbatar da halakar mutum, saboda haka yasa ka ji ana wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Amma ba a cewa waihun. Kalmar alwaihu ta kusan halaka ce, amma alwailu Tabbacin halaka ne. To don haka annabi da ya ce masa wai haka, wato kana kusan halaka saboda ka ƙi bin umarnin manzon Allah. Da wannan dalilin yasa nan take ya yi biyayya ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai mu je babi na gaba har yanzu. Babu ƙaulin rajuli ya hanta, babi akan cewar mutum hantahu, wato kalmar hanta ita kanta al-Imam Bukhari ya kawo magana a kanta akan cewar ba laifi ba ne, kamar yadda ya kawo kalma ta waihu a matsayin ba laifi ba ne, sai ya babi akan kalma ta hantahu. Idan aka ce ya hantahu, ya ke wannan, ya ke wannan shine ya hantahu. حدثنا عبد الرحمن بن شريك النخعي قال حدثني أبي. عبد الرحمن بن شريك ya ce babansa ya karantar da shi, babansa shine Shariku bin Abdullahi al-Qadi, ana kiransa Abu Abdullahi an-Nakhai. An Abdullahi bin Muhammad bin Aqil an Ibrahim bin Muhammad bin Talha bin Ubaidillah, jikan sahabin manzon Allah Talha bin Ubaidillah, yana cikin al'asharatul mubashirin bil janna, mutane 10 waɗanda aka yi musu albishir da shiga aljanna, sahabban manzon Allah. To jikansa Ibrahim bin Muhammad bin Talha bin Ubaidillah. An Imran bin Talha, ya karɓo hadisin daga Imran bin Talha. An ammihi, ya karɓo daga wato ummihi, mahaifiyarsa, ummihi ko Hamnatu binti Jahshin, mahaifiyarsa ita ce Hamnatu bintu Jahash, ita ma sahabiya ce, yar uwar Zainab bintu Jahash, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalat Hamnatu bintu Jahshin tace qala annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da annabi yana magana sai ya ce ma hiya, me wace ce ya hantahu, ya ke wannan, wato wace ce ya ke wannan, sai annabi ya amfani da kalmar hantahu, wato wannan kalmar ma ba laifi ba ne. Ku duba aƙida ta magabata, kalmomin nan ɗaɗɗaya suke bin su, duk wata kalmar da annabi ya yi magana a kanta sai sun yi riko da ita, su ɗauke ta kalma ce wanda babu laifi a kai. Kalma suke bi ɗaya bayan ɗaya. Allah ka samu iya koyi da su. Wato idan aka ce ya hantahu, ma'anarsa ya ke wannan, ya hazihi da larabci, wanda in ka dubi Fathul Bari mujallar na farko shafin 202, Ibn Hajar ya kawo wannan kalma da asalinta ya yi magana a kai. Iza da auta imra'atan fakanaita an ismiha, da larabci idan zaka kira mace ka ɓoye sunanta, inda zaka ce ya ke wance, kaga ka ɓoye sunan, to da larabci sai ka ce ya hana, ya hana. Fa idza wasaltaha bil alifi wal ha'i, in kaga dama sai ka sanya alifun da ha'un, wa waqafta inda hafin nida'i, amma in ka kawo wannan to kira kake yi, ya hanta. Idan aka ce ya hantahu, wato ya ke wancan, tamfar ana kiranta. Wanda ya zo a Lisanul Arab yana mujallar na 15 shafin 104 ta bayanin al-Imam al-Azhari. Al-Imam al-Azhari ya ce ta ƙulul Arab, larabawa sukan ce ya hana idan namiji ne, ya hana ko ya hanani idan namiji ne, ya kai wannan shine ya hana ko ya hanani. Wa fil waqfi, sannan akan ce ya hantahu, ya hanatu, wanda in mace ce. Hazihi lugatu Uqail, ya ce wannan harshe ne na larabawan Uqailu, haka suke yi ta tsarin magana su, maimakon a ce ya hazihi sai a faɗi wannan kalmar. Idza nadaita muzakkaran bitasrihi bismihi bigairi tasrihi bismihi qulta ya hanu. In zaka kira mutum ba tare da ka ambaci sunansa ba da larabci a bisa harshen Banu Uqail sai ka ce ya hanu, kamar ya haza, ya kai wannan, kaga ba a kira sunansa ba. To amma hadisin da muka karanta isnadinsa yana da rauni, duk da cewar wannan kalmar babu shakka ta tabbata daga bakin sahabbai, amma dai asali wannan hadisin da aka samu yana da rauni. Domin in ka dubi Siyaru a Alamin Nubala, al-Imamu Zahabi A mujallar na 8 shafin 201 ya ce tawaqqafa ba'd al-a'imma an al-ihtijaj bi mafaridihi. Shariku bin Abdullahi da muka karanta, wanda yana cikin waɗanda suka ruwaito hadisin nan, al-Imam Zahabi ya ce malaman hadisi da yawa sun daina karɓan hadisin shi idan dai riwaya ta zama ita kaɗai ce, wato shi kaɗai ne ya kawo ta. Amma idan riwayar hadisi ya zama an samu ta wasu hanyoyi ba na shi kaɗai ba, ana iya karɓa. Amma in dai hadisi ya biyo ta gare shi shi kaɗai, to masana hadisi ba su karɓan aiki, ba su aiki da wannan hadisin. Kuma wannan hadisin yana cikin hadisai wanda Shariku bin Abdullah ya zamanto shi kaɗai ya ruwaito su. Abu Ahmad al-Imam al-Hakim ya bayyana ɗaya daga cikin illolin shi wannan mutumin. Ya ce Shariku bin Abdullah bin Sinan bin Anas, yuqalu Shariku bin Abdullah bin Abi Sharik. Shi wannan kakansa jadduhu qatilul Husain, kakansa shine wanda ya kashe al-Husain jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ba wai dan kakansa shine wanda ya kashe al-Husain yasa ba a karɓan hadisinsa ba, sai zamanto shi kansa wato hadisin nasa ba shi da inganci, mutum ne wanda ke da rauni, wanda yana cikin bayanin al-Imam Zahabi. To wannan riwayar hakika wanda al-Imam Bukhari ya kawo tana da rauni. Sai dai akwai hadisin da shi al-Imam Bukhari ya kawo a littafin Al-Jami'u Sahih, ba a nan Al-Adabul Mufrad ba, a littafinsa Al-Jami'u Sahih, wato Sahihul Bukhari, akwai babi wanda al-Imam Bukhari yayi game da aikin hajji, man qaddama da'afa ahlihi bilailin fayaqifuna bil Muzdalifa, shine hadisi na 1595. Wato idan aka taho Muzdalifa bayan an baro Arfa, idan ana aikin hajji an sako Arfa, dama za a kwana a Muzdalifa. To me ya kamata a yi a Muzdalifa? Su waye za su bar Muzdalifa? Wanda abu ne wanda ya kamata mu sani. Al-Imam Bukhari yayi babi akai, shine sai kawo hadisin Abdullahi Maula Asma, hadisin Asma'u bintu Abi Bakrin, yar Aisha, dukkan su yaran Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara musu yarda. Ita Asma'u bintu Abi Bakrin tana da wani bawanta da ta yanta, ana kiransa Abdullah, yana mata hidima, yana mata hidima. Saboda haka lokacin da ta tafi aikin hajji shi yake ta mata ɗawainiya. Annaha nazalat lailata jam'in inda Muzdalifa, an gama Arfa, da aka sauko Arfa an taho Muzdalifa, shine shi bawan nata Abdullahi Maula Asma yake ba da labari, ya ce faƙamat tusalli Asma'u bintu Abubakar, sai ta kama sallah. Da aka zo Muzdalifa ta tsaya ba shakka tare da sauran alhazai, ta kama sallah sa'atan na wani lokaci. Sun maƙala sai ta tambaye shi, ta ce ya bunayya, ya kai ɗana, wanda Imam Bukhari zai yi magana akan wannan kalmar a gaba. Kaga ba ɗanta ba ne, amma ta kira shi ya bunayya saboda manzon Allah ya tabbatar da haka. Mutum ne babban mutum, kai ka kai ya haife ka, sai ya kira ka ya kai ɗana, ba laifi ba ne. Manzon Allah ya yi haka, sahabbansa sun yi haka. Sai take kiran wannan bawan nata mai mata hidima, ta ce mar ya kai ɗana, hal gabal Kamaru, shin wata ya ɓuya? Tana tambayansa saboda ta riga ta sani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar shine idan an zo Muzdalifa masu rauni za su fara barin Muzdalifa, amma lokacin da wata ya ɓuya, sai wata ya ɓuya. So da ta yi tana filfilinta tana ta sallah, sai ta ce mar wata ya ɓuya? Ƙultu, sai na ce la, wata bai ɓuya ba tukun. Fa sallat, ta kama sallah sa'atan na wani lokaci. Sun maƙalu, sai ta ce ya bunayya hal gabal Kamaru, shin wata ya ɓuya? Ƙultu, sai na ce na'am, ƙwarai kuwa. Ƙala, sai ta ce fartahilu, to maza mu tafi. Fartahalna wa madaina, sai muka bar Muzdalifa muka ci gaba da tafiya, hatta ramatul jamra, har dai muka iso wurin jifa. Asma'u bintu Abubakar ta yi jifa, sun maraja'at, bayan ta yi jifa sai ta dawo masaukinta. Fa sallati subha fi manziliha, ta yi sallar asubahi a ainihin masaukinta. To lokacin da aka yi haka, shi bawan nata da ta yanta wanda yake mata hidima sai ce ya hanta ma a rana illa qad gallasna ma hantahu.
Ya ce ya hantahu, kaga yana kiran Asma'u. Ya ce ya ke wannan, kaga kalmar kenan ta samu asali hatta daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da dai cikin Al'adabul Mufrad hadisin bai inganta ba, amma al-Imam Bukhari ya kawo riwayar da hadisin ta inganta daga shi Abdullahi Maula Asma binta Abi Bakar. Ya ce mata ya ke wannan, mun duhunta, wato abin da muka yi ɗin nan fa ba daidai ba ne, shi yana shakka. Ƙala, sai ta ce kalla ya bunayya, ba haka ba ne ya kai ɗana, inna Rasulallahi azina lidha'ani, manzon Allah ya yi izini ga mata idan dare, idan wata ya ɓuya, masu rauni da waɗanda suke da ayari suna iya barin Muzdalifa su je su yi jifa. Saboda haka yasa ta yi umarni gare shi aka yi haka ɗin. Mu ci gaba mu karanta hadisai guda biyu. حدثنا قتيبة بن سعيد الثقفي قال حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن الأعمش سنن سليمان بن مهران عن حبيب بن صهبان الأسدي. حبيب يتي رأيت عمارا، ناغا عمارو صلى المكتوبة، يا صلى فريلا، wato yayi sallan farilla. Sun maƙala li rajulin ila janbihi, sai Ammaru ya gaya ma wani mutum yana gefensa, ya ce ya hana ƙum, sun makama, ya kai wannan, sai shi Ammar sai ya miƙe, wato yana ya kai wannan zo. Kaga ya yi amfani da kalmar hanahu, kamar yadda aka samu wato aka samu Abdullahi Maula Asma ya kira Asma bintu Abubakar yana cewa ya hantahu, wato kalmomin ba laifi ba ne don an yi amfani da su. Hadisin yana da kyau. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن إبراهيم بن ميسرة عن عمرو بن الشريد عن أبيه، بابنسا شيني الشريد بن سويد الثقفي، صحابي منزon الله ne. Kala ya ce ardafanin nabiyu, annabi ya goye ni akan abin hawa. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin tawali'unsa yakan ɗauki mutum ya ɗora akan abin hawa suna tare. Allah ka samu iya koyi da shi. Manzon Allah lokacin da ya goyi Asharid bin Suwaidin Sakafi, sai ya ce masa hal ma'aka min shi'iri Umayyata bin Abi Salti, shin kana tare da wani abu na waƙar Umayya bin Abi Salti? Manzon Allah ya tambaye shi ko kana da ɗan wani abu na waƙar Umayya bin Abi Salti? Shi wannan Umayya ɗin fa kafiri ne, kuma ya yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ya ƙi musulunta. Daga cikin mawaƙa babu mutumin da waƙarsa ta ɗauki halittar samai da ƙasa da bayani akan tashin kiyama da sauransu, kai ka ce mutumin nan musulmi ne. Wato abin da ya faru, kamar yadda ya zo cikin bayanin Ibn Qutayba a littafin Ash-Shi'r wa Shu'ara, ya ce wato shi Umayyatu bin Abi Salti yana tsammanin dan ya karanta littafan Ahlul Kitabi, ya karanta an ce za a turo annabin ƙarshe, kuma an faɗa a Makka, sai yake ta fatan ya zama shi. So kafin a turo annabin sai ya zama mawaƙi ne, yana rera waƙoƙi na tauhidi sosai. Amma cikin ikon Allah sai aka turo annabi Muhammad, sai hasada ta kama shi, hasada, sai ya ƙi musulunta. Kuma gashi baitocinsa cike da tauhidi, in kana jin waƙa sai ka ji tamfar musulmi ne. Lokacin da annabi ya goyi Asharid bin Suwaidin Sakafi, sai ya ce ko ka haddace wani abu na waƙan Umayya bin Abi Salti? Kultu, sai na ce na'am. Fa anshattuhu baitan, sai na rera ma annabi baiti ɗaya. Fa qala, sai manzo Allah ya ce hihi, wato ka ƙara. Shine hihi in ka dubi sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, juz'i na 15, shafin 412, wato hiya lil istizada min hadisin aw amalin. Balarabe yakan ce hihi, wato in ya faɗi wannan kalma yana nufin ƙara. Da ya ce masa ƙara, hatta an shattuhu, sai da na rera ba annabi sallallahu alaihi wasallam mi'ata baitin, baitoci guda 100 na Umayya bin Abi Salti, wanda hadisin yana Sahihu Muslim, yana Kitabu Shi'iri, hadisi na 2255.
Lokacin da ya karanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan baitoci, manzon Allah yake cewa wato Umayya bin Abi Salti waƙarsa ta musulunta amma shi yana kafiri. Wato haka ne, saboda ai waƙarsa musulma ce amma shi kuma kafiri ne, da kuma hakan ya mutu yana kafiri. Wanda in ka dubi al-Isaba, littafin tarihi na Ibn Hajar, mujallar na farko shafin 471. Allah ka tsare mu, Allah shi sa albarka abin da muka faɗa daidai, ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.